العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada African TV. Channel da muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, ilimtarwa gami da faɗakarwa da kuma addu'o'in mujarrabai. A da yawa mutane sun yi ta tambayar mu, suna son su ji menene maganin wato farfadiya. Mutane daban-daban, wasu 'yan uwansu ne, wasu abokansu ne, wasu 'ya'yansu ne suke fama da wannan cuta ta farfadiya. Na sa a baya an yi ta tambayan mu. Akwai magunguna na farfadiya da yawa, akwai magunguna na cutan farfadiya da yawa insha Allah subhanahu wataala. Amma a yau zan gaya muku ɗaya daga cikin wa'innan magungunan wa'inda alhamdulillah ni na samu experience. Akwai kusan wasu mutane haka da suka zo, muka ba su shawara kuma muka ƙarfafa su, muka ce su yi ta amfani da shi, kuma bayan tsawon lokaci suna amfani da shi an samu lafiya. Saboda haka ɗan uwa mai bibiyan mu ta wannan, idan kana da wani ɗan uwa shi ma jarabta. Amma wani abin da yake da muhimmanci nake son in gaya muku shine ana son a ɗau tsawon lokaci ake amfani da shi. So da yawa mutane suna fara amfani da magani, kafin su kai ga nasara sai su aje, alhali da ƙila sun ci gaba da sun sai ga nasara ɗin. To wannan maganin ana son a ɗau tsawon lokaci ana amfani da shi. Amma kafin faɗi maganin, ɗan uwa masu daraja, muna so in wannan shine karan farko ko kuma ba ku danna mana subscribe ba, ku duba da ƙasan wannan bidiyo za ku ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, ga wanda ba su yi ba kenan, sai ku danna alaman wannan subscribe din, za ku ga ya canza. Za ku ga alaman ƙararrawa shi ma sai ku danna, kuna danna shi ma zai canza. Wannan zai ba ku dama ku riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu masu ilimtarwa da zarar mun ɗora. Kar ku manta ku danna mana like, mun sha faɗa, like na ƙarfafa mu, yana nuna kuna son shirye-shiryenmu. Amma ba ku sa mana like ba, kuna wato yana nuna ba kwa son shirin kenan. A taƙaice kai tsaye abu ɗaya ne kawai za ka nema, kuma a je a dafa a yi ta sha. Aƙalla a sha kofi da safe, kofi da rana, kofi da yamma. Abu ɗaya ce kacal kuma tana da sauƙin samu. A wannan shi ake kira magani a gonan yaro. Abin da za ka nema shine a nemi ayaba, ɓawon shi, ɓawon ayaba. Ba ayaban wanda ake ci ba, in ka je sassaƙen icen ayaba. Yawa ina jin na ba da wannan kowa zai gane sassaƙen icen ayaba. To wannan sassaƙen za a ɗeba da yawa sai a zo a dafa. Maybe a dafa ƙila ya kai lita 4, lita 3, sai zaman an dafa ya dahu sosai sai a riƙa sha. Idan ya ƙare a ƙara dafawa, idan ya ƙare a ƙara yi. Aƙalla a ɗauki wata 3, wata 6 ana amfani da magani. In Allah ya yarda za a rabu, za a nemi wannan farfaɗiyan a rasa. Na gaya mana ni na ga wannan experience a kan shi, amma kun san magani sai Allah ya sa ma hannu. Ta yiwu kai ma ka gwada Allah ya sa ka dace. Saboda haka yi da kyakkyawan niyya kuma yi da fatan nasara. A da wayannan kalaman nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, ku zama lafiya.